'Yan bariki kashi na 21 zuwa 23. Aikin da yake yi ma ajiye shi yayi. Wayarsa ce ta ringing, ganin sunan Hajiya na yawo akan screen ɗin wayar, da sauri ya ɗauka. Gabansa na faɗuwa. Karawa ya a kunne ya amsa sallamar Hajiya. Jim ta yi sannan ta ce, "Ka zo, ina neman ka." Kashe wayar ta yi, bata ba shi damar amsa tambayar ta ba. Mai da glasses ɗinsa ya yi sannan ya saka slippers. Fita yana sauri har isa ɓangaren mahaifiyarsa, bakinsa ɗauke da sallama ya shiga falo. Ba kowa. Da ɗaga kansa sama ya ga haske a ɗakin Hajiya na sama. Staircase ya hau cikin sauri ya ƙarasa. Knocking ya yi, ba shi izinin shigowa ta yi. Shiga ya yi bakinsa ɗauke da sallama, tsugunawa ya kansa a ƙasa ya ce, "Barka da dare Hajiya, gani." Ajiye carbin hannunta ta yi ta ce, "Ash, da gaske ne ka ajiye aikinka?" Bai taɓa zaton fitowar wannan magana daga bakinta ba. A hankali ya ce, "Eh, saboda ba a haɗa siyasa da gwamnati." Kai ta jinjina ta ce, "Me ya saka ba za ka tsaida hankalinka ba guri ɗaya? Ka ce ba ka son kasuwanci, ga abin da kake so, lokaci ɗaya kuma ka koma ɓangaren siyasa? Anya kuwa Ash, ina fa jiye maka nadama. Kana ji kana ganin za a zage mu, baka da ƙarfin ramawa. Me ake da siyasa? Hanyar da ake cin mutuncin mutum? Kana ji kana gani za ka ga ana zub da jini baka da yadda za ka yi? Su mahaukata ne da za su baka mulki baka da aure? Wallahi Ashraf ka kiyaye ni. Sai ka ce wani ƙaramin yaro? To ni na riga da na gama magana da mahaifinka. Sannan mun gama binciken da za mu yi. Insha Allah gobe kawunka zai je tambayar maka auren yarinya. Sauran da zaka ce wani abu, umarni nake baka." Cikin halin ɗimuwa da kiɗima ya ɗago da kansa, kasa magana ya yi, da ƙyar ya tattara wa'innan kalamomin ya ce, "To Allah ya kai mu, Allah ya nuna mana. Amin ya Allah. Allah kuma ya taimake ka a duk abin da ka saka a gaba. Ka kula, banda zubar da jini ko yawo da 'yan daba." "Insha Allah zan kula," ya faɗa yana tashi ya ce, "Sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya." "Amin ya Allah." Fita ya jawo mata ƙofarta, kamar wanda aka zare laka. Wace ce mai tsautsayin ce za ta shigo rayuwarsa? Shi fa yanzu ganin mata yake duk maza, ba zai iya zama da kowace mace ba bayan Nusi ɗinsa. Da ƙyar ya ƙarasa faɗinsa, kasa zama ya sai kai kawo yake kamar wanda aka ce mai yau za a kawo ta. Gani yana wasting time ɗin sai sa ya shiga toilet. Alwala ya ɗauro, bayan ya fito ta da kafarar sallah. Wannan kenan. Ƙarfe 2:59 na dare. Kun ga, duk wanda kuka gani da hular jam'iyyar Kainuwa, to kar ku bar shi da rai. Idan kashe shi bai samu ba, to kuma illar da ba zai taɓa moruwa ba, kuna ji na? Jan hayaƙi ya fi sai ya ce, "Hayya hayya oga. Muna kwashe mana. Me sai ɗaukan mu ne?" Yanzu haka ƙarya kake, baka san me nake faɗa ba. Ballallau kana cikin hayyacin kamar Honorable ya faɗa yana kallon Garbati. Gaddafi ya ce, "Yanzu dai duk na kwashe abin da kake faɗa. Idan ma baya cikin hayyacin shi, idan ya dawo normal, na yi mai bayani dalla-dalla yadda zai fahimta. Tunda shi ya zama ɗan sulfasirati. Kai da wa kake? Wallahi yanzu nan sai na ɓirma maka wuƙa a ciki. Ba ni na kawo ku ba? Ai ni ne uban gidanku. Ni zan dinga faɗa ana yi. Kai Talge, ba na son haɗin faɗa. Kawo ko tun ba a je ko ina ba, za ka ƙara abin da za a mai da kai gidan gayan hali. Mun fito da kai don kai mana aiki, amma za ka ƙara sakawa mu kashe kuɗaɗen mu." Honorable ya faɗa yana gyara zaman babbar rigarsa a jikinsa. Talge ne ya mai da hularsa. Talge ne ya mai da wuƙarsa a jikinsa ya ce, "Amma Honorable, ba ni ne jagora ba? Kai ne. Ni dai aikin nan da nake so. So nake kafa yana a yi ta'addancin da ba a taɓa yin kamar sa ba. A kafa tarihi babba. Sabon iskanci kuma sai lokacin zaɓe. Lokacin kwantar da mutane za ku dinga yi kuna yankawa. Ba mai zuwa gurin zaɓe sai mu. Mu dangwala a bar mu, mu ba wanda muka ga dama. Ina fatan kun fahimce ni." "Eh wallahi mun gane komai dalla-dalla," cewar Garbati. Namin kuɗi ya zaro, da sauri Talge ya kawo hannu zai ɗauka. Garbati ya riƙe hannun sai ce, "Ka raba da kanka, kar a yi mana coge. Bayan kowa ya san mun fi shi iya sara, idan muka sari mutum ko likita albarka ya gyara wannan gurin. Kaga Talge, ɗauki hannunka, zan raba na ba wa kowa haƙƙinsa. Idan aiki ya yi kyau, zan yi wa uwar gafalallu magana ta ƙara tara ku, a ƙara ba ku wani aiki. Yanzu dai zan ba ku 5K da kayan aiki, kowanne ya hau ya yi ɗoɗar a gajimare." Iyo suka saka banda Talge da yake hararan Gaddafi. Bayan ya gama ba su, suka tawo duk uban daren nan ko a jikinsu. Haka suka dinga ratsa tituna har suka iso anguwarsu. A bakin ƙofar gidan uwar gafalallu suka tsaya. Ba daɗewa sai ga ta leƙo ta ce, "Ku zo ku yi ƙasa ƙasa. Ba na son hayaniya." "Yaya haka, me ya faru? Nawa ya baku?"
Wani kallo Gaddafi ya mata ya ce, "Ina ruwanki da nawa ya bamu? Ba dai ya fitar da ke ba?" Da sauri ta fito tana yin ɗamara da mayafinta ta ce, "Jar uban can, wallahi ba za ta taɓu ba. Kai ka kiyaye ni, ku miƙo 3,000 3,000 a cikin kuɗin da ya baku." Da sauri Garbati ya ce, "Ke awa, kun ga, ba na son rashin arziki. Ta yaya ne muku silar samun arziki sannan kuma ku dawo ba wanda zai ba wani abu? Wallahi ba zai yiwu ba. Ke wallahi idan baki ɓace daga gurin nan ba, zan kwantar da kanki a ƙasa ne miki yankan rago. Zan ci uwarki. Dama fa ina da cikin ki da ke wallahi. Yanzun nan ɗan zaki ya girma. Kin daina buɗe mana ido, sai dai mu buɗe miki ƴar tasha." Cewar Tage da ya fito da wuƙa sai ƙyalli take zubawa. Kai Tage za ta ce ba damuwa. Gaba ta fi baya yawa, ta faɗa ta wuce gida tare da kullum musu ƙofa. Don kutumar ubanki da kar ki tafi. Ki guda min taurin kai. Ya sun da yau kin kwana a lahira. Shegiya mai ƙafafuwa a gwame, yawa ƙaguwa. Wutsiya suka yi, kowa ya yi nasa guri. Duk abin da ke faruwa tana jin sa. Ta leko da ƴar ƙaramar bula da ke jikin ƙofar gidan, dafa ƙirji ce tana cewa ta. Ni ma wakaciya ce? Mutumin da ya kashe mutane da dama, shi zan tsaya ya kashe ni? Ke lafiya? Ina za ki cikin wannan tsohon dare? Ajiye takalminta ta yi a ƙasa ta ce, "Wallahi honi ne ya ce yana jira na a waje. Ba na so na tashe ku, shi ya saka na ke sanda." Kunce ɗaurin ƙugunta ta ce, "Ke Jalila, ba na son ɗiban albarka. Yanzu da ban ganki ba haka za ki fita ki dawo ba tare da kin ban balance ko? Kai mamsi. Yanzu ba wani sakin alaji kuɗi suke yi ba saboda su ma suna jin garin nan. Kin ci ubanki. Ce miki ne ki kula fariki? Ni ba ce muku ne mai lasisi za ku yi ba? Ba wacce ke harkar nan Abuja da wacce ke yi a nan. Ba duk zunubin ɗaya yake ba? Ba gwara in za ka sha miya ka sha ta dubu ba? Don haka yau 40,000 cas za ki kawo min. Kai mamsi, wai don Allah ina za ki kai kuɗi ne?" Haɗa rai ta ce, "Gidan ubanki. Gidan ubanki kwanaki nawa na baya aka yi kai ki? Ina cewa ɗinki aka na baya aka yi miki, banda su gyaran jiki. Amma shi ne za ki yi min butulci? Kafa ƴan uwanki ba kuɗin su suka baya aka yi musu ba? To mamsi, idan na dawo ma yi magana, yana jira na fa." Tsaya mana. Haka za ki fita gandar gandar da ke? Haka za ki fita gandar gandar da ke? Ba ɗan wani seti ko style, ki tafi kina turo ƙirji gaba kina girgiza jikinki tun kafin a kin gama rikita mai lissafi yadda zai baki kuɗi da yawa ba tare da ya san ya bayar ba. Ki fini nan ina koya muku amma ba kwa ɗauka. Dan Allah mamsi. Wallahi ai dawo dai dan abu mai ƙauri a hannunki, mu shiga ɗaki na koyar da ke darasi na musamman. Hannu ta miƙo suka tafa sannan ta buɗe ƙofa ta fita. Miƙin baƙar motar da ke jiran Jalila ta shiga. Har suka fara tafiya ta kullo ƙofar ta. ‘Yan waƙoƙi ta fara yi ta shiga cikin gida. Mufida ce ta tsuguna tana alola. Gaba Asabe ne ya faɗi, gani ke kamar wata ce da farin hijabi. Dafa ƙirji ce ta ce, "Na shiga uku ne Asabe. Me zan gani?" Da sauri Mufida ta ɗago ta ce, "Inna lillahi, Musi me kika gani?" Kut ta haɗiye wani yawo ta saki ‘yar ƙaramar dariya ta ce, "Ashe da ke in jaruma ce. Ai na manta za ki tsorata." Kai take yi za ta ce, "Mamsi kenan. Alola fa nake, me zai tsoratar da ni?" "Haka ne, na manta kina gaban Ka'aba. Ba wanda zai tsoratar da ke," ta faɗa tana shigewa ɗaki. Girgiza kai ta san magana ta faɗa mata. Bayan ta idar ta tashi ta shiga ɗaki shimfiɗa dadduma ta yi da kafar sallah. Bayan ta idar ta yi addu'a sannan ta zauna tana jin carbi. Ta aka yi kiran sallah asuba. Tashi ta fara tashin Sumi. Hannu ta gefe bige mata ta ce, "Ina ruwanki da ni? Ai ina ji ba wai bana ji ba. Ba zan yi ba sai ta nuna." Juyawa kan Naja ta yi. Abin da Sumi ta faɗa shine Ja ta faɗa. Ranta ne ya ɓaci ta juya tana masa fatan shirya. Ta tada kabbarar sallanta. Ganin liman yana ƙoƙarin tafiya raka'ar farko, kar ta rasa akan waɗanda ta san ba yi za su yi ba. Sai ta nuna kamar yadda suka faɗa mata. Bayan ta idar ta zauna tana lazumi. Wayar Sumi ce ta yi ƙara alamar shigowar alert. Da sauri ta tashi tana ƙoƙarin neman inda ta ajiye wayarta. Da ƙyar ta ganta, hannunta na rawa ta buɗe. Dogon tsaki ta za ta ajiye wayar ta ce, "Ashe ma wa'innan shegun ne? Sai ka ji message kamar abin arziki sai ka duba ka ga na tsiya ne. Ni wallahi na zata kuɗi na Hajiya ta sako min. Ashe wa'innan iska ne. Lafiya na ji kina sababi?" Cewar Naja ta faɗa tana gyara kwanciya. My love, ba dole ba raina ya ɓaci. Na zata zan ga wani abin da Hajiya ta sako min, ashe wa'innan shegun ne. Ina doron duniya? Ai ba ke ba baƙin ciki.
Zo ki sha abinci, ta faɗa tana ciro breast ɗinta. Sakar baki Mufida ta yi yadda take ganin ikon Allah. Zuwa Sumi ta yi ta kasa baki kamar wata jaririya tana sha. Ƙwalla Mufida ta share ta ci gaba da cin carbinta har suka gama abin da suke, sannan kowace ta tashi ta je ta yi sallah. Tsakar gida kuwa Baba Lami ce ta fito da kayanta na gumama. Ta ijiye a tsakar gida tana cewa, "Asabe, Asabe." Da sauri Mami ta fito tana mamutsuka idanuwan ta ce, "Baba gani, wallahi wani irin bacci nake ji. Kin ga kaya ne jiya na ƙirga su guda 15. Yau na ƙara ƙirga su sun dawo 10. Kaf gidan nan ba mai tara ɓarayi sama da ke. Don haka ki fito min da kayana. Su kansu ‘ya'yanki bayan karuwanci da suke har yankan aljihu suke idan sun ga saurayi ya yi galala da kayansa su ɗauka. Yanzu baba, kaf jama'an da ke gidan nan ki rasa wacce za ki ce ta fito miki da kaya sai ni? Baba, kaf tarihi na kin ji an ce ina sata? Ki dakata mun, tun muna shaidar juna ni da ke, to wallahi ki fito min da kaya. Idan kin san wanda ya ɗauka, ki je ki ce ya fito min da kayana. Ba zan ɗauki asara ba wallahi."